الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Talata, 30 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Fabrairu, wata na biyu a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, makon da ya shuɗe mun fara karatu cikin suratul Safi, mun tike da aya ta 4 cikin surar, da haka yau za mu tashi farkon aya ta 5, kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce wa idh qala Musa, ku tuna yayin da Annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga mutanansa. Mutanen Annabi Musa su ne Banu Isra'ilawa. Yace da su: ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'dhunani, dan me za ku ke cutar da ni? Abin nufi, a madadin ku yi imani da ni kuma ku koma kuna cutar da ni, a madadin ku taimake ni ku koma kuna cutar da ni, a madadin ku za ku bani kariya kuma ya zama ku kuke cutar da ni. Domin ka'idar dukkan wani annabi da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shine a taimake shi, a yi masa da'a, a goyi da bayansa, a kare shi da iya abin da ake da iko na kariya ko da za a rasa rayuwa. Wannan haƙƙi ne da dukkanin annabawa suke da shi akan dukkanin mabiyansu. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Ba mu aiko wani manzo ba face sai da muka ce a yi masa da'a, in ji Allah, da izinin Allah. Ya ayyuhar rasulu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi yasa sahabban manzo Allah suka ɗari sahabban kowane annabi, domin su dukkanin waɗannan sharuɗa sun cika. Sun yi imani da annabi, sun so shi, sun taimake shi, sun ba shi tsaro da kariya, sun fifita shi sama da kansu, sun iya kare shi daga dukkanin wani abin da yake zai iya cutar da shi ko da za su rasa dukkanin rayuwarsu. Shine Allah ya musu shaida ya ce: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. An gane ko? To amma sahabban Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ko shakka babu ba su cika wannan sharuɗa ba, ko shakka babu ba su ba shi kariya da abin da ya kamata su kare shi ba na dukkanin rawukansu da dukiyoyinsu, sannan ba su taimake shi matuƙar taimako ba, sannan a madadin kada su tsare shi daga cutarwa wani, sai ya zama kuma su ne suke cutar da shi. Shi yasa Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku kasance kamar wanda suka cutar da Annabi Musa. Su waye suka cutar da shi? Banu Isra'ilawa. An gane ko? Fa barra'ahu Allahu mimma qalu. A ƙarshe Allah ya wanke shi daga mugunyar cutarwa da suka yi masa, cutarwa ta baki, gaya masa bakar magana, kage, kazafi, sharri da makamancin haka. To kaga wannan yake nuna maka in annaba ba su kuɓuta ba daga kagen mai kage, daga kazafin mai kazafi, daga sharrin mai sharri, duk da kasantuwar su safwatul khalqi, tsarkakakku da tsarkakewar Allah. To kuma sai kai tsammanin kai zaka bi gaskiya kuma a ce masharanta ba za su yi ma sharri ba? Kai zaka tsaya wa daidai a ce ba za a yi maka kage ba? In namiji ne kai, ga annabawa nan misali a gare ka. In mace ce ke, ga matayen annabawa nan. Matar Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ya fi so ita ce Aisha. Wani irin sharri ne ba a yi mata ba? Matar Fir'auna da ta ce ta yi imani, wani irin cutarwa ne mijinta bai mata ba? Nana Maryamu da ta tsaya wa gaskiya, wani irin sharri da kage da kazafi ne ba a yi mata ba? Shi yasa sai Allah ya kawo misalan su a waje guda. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Sannan wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه أو تقراء وكتابه وكانت من القانتين. Cutarwar da aka yi wa Nana Maryamu a fili take. Allah ya zaɓe ta, ya karrama ta, ya ba ta ɗa ba ta hanyar mijin aure ba, amma sai suka ce zina ta yi. Wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima.
Suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Alhalin ita Maryamu ba abin da ta tsana a duniya sama da me wani namiji ma ya kusance ta da niyyar fasikanci ko wani abu, ba abin da ta tsana a duniya sama da wannan. Amma kuma da shi aka jarrabe ta, da shi aka yi mata sharri, da shi aka yi mata kage. Da zaka karanto farkon kissa zaka ga ita tana ƙoƙarin kare kanta, su kuma a ƙarƙashi suna ƙarshe suna jifanta da abin da take gujewa din. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wazkur fil kitabi Maryama idh intabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya qalat anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baghiya. Amma su a ƙarshe sai suka ce ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Kaga tana wanke kanta, su kuma suna shafa mata bakin fenti. Walam aku bagiya, ni ba karuwa bace. Amma su kuma suna cewa babanki ba mutumin banza bace ba ne, babanki ba karuwa bace. Me ake nufi kenan? Ita ta albasa bata yi Harun ruwa ba kenan, wal iyazu billah. To haka duniya take. Wa man zallazi yanju minan nasi saliman walau gaba anhum baina khafiyatay nasari. Haka mai hikimar zance ya ce walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ari. Wa man dhal ladhi yanju minan nasi saliman walau ghaba anhum baina khafiyatay nasari. Yace na san bazan kuɓuta ba min maqalati da'inin, daga sukan mai suka, walau kuntu fi gharin, koda ina cikin kogo, ala jabalin wa'ari, akan dutsen da ba a iya hawa saboda wahala. Akwai dutse gagara hawa, shine jabalin wa'ar. To ko a cikin wannan dutse ka buya, sharrin mai sharri sai ya kai gare ka. Ka'idar kawai ka ce ai daidai, shikenan laifinka. Yace wa man zallazi yanju minan nasi salim, waye ya isa da mai kuɓuta daga sharrin masu sharri? Walau gaba anhum baina kafiyatai nasari, ko da gaggafa ta ɗauke shi ta makale a hammata ta yi sama da shi. Dole ne wani Bahaushe ya ce wanda aka tsana ko ruwan shiga sai a ce ya tada kura, sai a ce ya tada kura. To ita ɗabi'ar gaskiya kenan, in ka shirya mata ka shirya, in baka shirya ba ruwanka. Amma kar kai tsammanin zaka faɗi gaskiya ko zaka tsaya wa gaskiya kuma ka kuɓuta ka zauna lafiya. A'a, ba haka Allah ya tsara tafarkin ba. Tafarki ne na jarrabawa, tafarki ne na ibtila'i. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Kaga wahala ta kai wahala, matsa ta kai matsa. Annabi duk hakurinsa yana Allah kawo mun taimako, Allah ka kuɓutar da ni. Da haka ba mazan ba, ba matan ba, kowa an jarraba shi. Wannan shine tsari na Allah subhanahu wataala. Hasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. An gane ko? To wannan shine ka'idar Allah subhanahu wataala. Annabi Musa yana daga cikin annabawan da suka sha gwagwarmaya a rayuwa. Shi yasa sau da dama a babin cutarwa Allah yana buga misali da shi. An gane ko? Allah yana yawan buga wa manzo Allah misali da Annabi Musa. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahu akhadhan wabila. Mu muka aiko manzo zuwa gare ku dan ku yi masa dukkan abin da ya kamata na girmamawa, na mutuntawa, irin yadda muka aika Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, shi ma dan yi masa dukkanin abin da ya kamata na girmamawa da mutuntawa. Amma fa asa fir'aunur rasula, sai Fir'auna ya saba wa manzon, yaki. Yace wa inni la azunnuka ya Musa mashura, ya ce wa Annabi Musa matsafi, ya ce da shi mahin, wal iyazu billah, wulakantacce. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Ya zagi Annabi Musa zagin wulakanci, zagin cin mutunci, ya ce ko bayani bai iya ba, mai in'ina, mai naɗaɗɗen harshe, baubawa, wanda baya iya bayani a fahimta, saboda Allah ya jarabci Annabi Musa da larurar in'ina. Yace anu'minu li basharaini mislina wa qaumuhuma lana abidun. Waɗannan mutanen guda biyu wai su ake so mu yi imani da su bayan bayin mu ne? Wai yana nufin Annabi Musa da dan uwansa Harun. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hikimar haka Allah yana gaya masa ne dan ya rarrashe shi. Idan an zage ka yau, an zagi Annabi Musa kafin ka. In an gaya ma bakar magana yau, an gaya wa Musa kafin ka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablika. Duk abin da za a gaya maka an taɓa gaya wani annabi kafin ka, ba kai ne farau ba, ba kai ne farau ba. To shi yasa annabi sai ya ɗauki wannan darasin. Duk lokacin da mutanen Makka suka zagi annabi ko suka gaya masa wata bakar magana ko suka ci mutuncinsa ko suka yi masa sharri, a matsayinsa na ɗan adam, fiyayyen ɗan adam, ɗan adantaka takan kama shi, sai ya fusata, sai ya ji ɓacin rai, sai ya ji ba daɗi. Maki ko masharranci Zai iya gaya maka bakar maganar da kila za ta iya hana ka bacci. Ba kai ne farau ba, annabawa an gaya musu. To amma yi haƙuri. Idan Allah yana son ka da wata ɗaukaka, to sai ya haɗa ka da bakin makiya, sai ya haɗa ka da bakin mahassada, sai ya haɗa ka da bakin masharranta. Suna sukanka, suna gaya maka ba daɗi, kana jin ba daɗi, kuma kana daɗa ɗaukaka, kana daɗa ƙanshi. Ba ka ganin misalin itacen turaren wuta? Ba dan wuta tana ƙona shi ba, ai da bai mai ƙanshi ba. Zafi yake ji, amma kuma ƙanshi yake fita daga jikinsa. Wa iza arada Allahu nashara fadilatin tuyat ataha laha lisana hasudin laula ishti'alun nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu tiba urfil udi. Haka Imamu Suyuti ya ce, idan Allah yana son ya baza wata baiwa ta wani bawa daga cikin bayinsa, sai ya haɗa shi da harshen mahassada, harshen makiya. Wancan ya zagi, wancan ya suka, wancan ya sharri, wancan ya kage, wancan ya kazafi. Kana jin ba daɗi saboda kai mutum ne, amma kuma tare da haka kana ne kana gaba, su kuma suna kallon bayanka. Kuma zalla duk lokacin da aka bata masa rai ko aka yi masa sharri ko kage ko kazafi ko cin mutunci, sai tuno kissar Annabi Musa, sai ce: rahimallahu akhi Musa laqad uziya bi akthara min hadha fa sabar. Allah ya ji kan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi da sama da abin da aka cutar da ni da shi, sai ya haƙuri. Da haka kana tuna cewa ba kai ne farau ba a cikin musiba, ba kai ne farau ba a cikin wata jarabawa. Wannan kuma yana rage maka mai jin raɗaɗi. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Larabawa suka ce: innal balwa idza ammat khaffat. Ita musiba in ta game ko ina, ya zama ba kai kaɗai abin ya shafa ba, to sai ka ji sauƙi. Shine Bahaushe ya ce mutuwar yawa kaka. Saboda ɗabi'ar ɗan adam haka take. Shi ɗan adam kullum baya so a ce shi kaɗai ne, musamman in a cikin jarrabawa ne. Amma in a cikin alheri ne, ba laifi ba ne a ce kafi kowa kuɗi a garin nan, daɗi zaka ji. A ce yau babu mai kaza irin naka amma mai kyau, daɗi zaka ji. Amma kai kaɗai aka yi wa sata, to zafi plus zafi, ga zafin sata, ga zafin jin kai kaɗai ne, to anya ko ba wata matsala? A'a, da aka yi gobara a kasuwa, kai kaɗai rumfarka ta cinye, to zafi biyu, ga zafin gobara, ga zafin dan me na zaman yi kaɗai. Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, kowaye kuma shi. To wannan ita ce hikima da darasin da Allah subhanahu wataala yake isar mana cikin ba mu labarin annabawa. An yi wa annabuwa na kaza: kazzabat qaumu Nuhin al-mursalin, kazzabat ashabul aikatil mursalin, kazzabat samudul mursalin, kazzaba haka haka haka. An fahimci wannan? To da ita duniya kullum maimai take yi, ba za ta zo da sabon abu ba. Duk abin da kaga ya faru yau a duniya an taɓa yin sa, ba sabo ba ne. An gane ko? Hikimar hakan shine dan me? Dan ka san ba da kai za a fara ba, ba da kai kuma za a kare ba. To wannan sai ya sauƙaƙa maka dukkan wata damuwa, sai ya sauƙaƙa maka dukkanin wani takaici da bakin ciki. Malam ya ce: ai wa zkurka, tuna, iz qala Musa liqaumihi, yayin da mutane ya ce da mutanansa: ya qaumi lima tu'dhunani, ya ku mutane na, dan me kuke cutar da ni? To cikin mutanen Annabi Musa, wanda ya fice cikin cutar da shi mutum biyu ne: Fir'auna, wanda nasa a fili yake, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Fir'auna kam tasa ta fito fili. An gane ko? Domin shine wanda ya ce zaruni aqtulu Musa wal yaɗu rabbahu. Har ya ci alwashin sai ya kashe Annabi Musa. Ku ƙyale ni in kashe Musa, ya kira ubangijin nasa ya tsare shi, ya kare shi. To bayan Fir'auna kuwa sai Karuna, shi ma yayi fice wajen cutar da Annabi Musa, sai da Allah ya buga misali da shi. Fir'auna ya cutar da Annabi Musa da mulki, Karuna ya cutar da Annabi Musa da kuɗi. Shi kan yana da kuɗi ne, amma ba mai mulki ba ne. Da aka yi ci alwashi in kuɗinsa za su kare sai ya ga bayan Annabi Musa. To abinda wannan yake nunawa, ya so da dama kalubalen masu faɗar gaskiya daga ɓangaren biyun ne yake, ko ɓangaren masu mulki ko ɓangaren masu me wadata, ɓata garin masu mulki da ɓata garin masu wadata. Shine Allah ya ce: inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna fa yana cikin mutanen Annabi Musa. Da Musa ce: ya qaumi lima tu'zunani, Qaruna kana min qaumi Musa, amma fa baga alaihim, sai ya ci dubu, sai ya ce to sai giyar kuɗi ta motsa mai, sai yake jin ya fi ƙarfin ya rusuna ya bi Annabi Musa, shi tunda yana da kuɗi. Musa ko bai da kuɗi, Musa ko talaka ne. Ubangiji ya ce: wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtagi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wa la tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Mana Allah yana faɗar menene abin da ya haɗa Annabi Musa da Karuna har ta yi zafi haka, har ya shiga cikin masu cutar da shi, bai taka masa ba, ballantana ya bar masa laifin, kawai ya ce ai daidai. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, kada kai alfahari, kada kai girman kai, yi abin da ya dace.
Faɗi daidai, aikata daidai, kusanci daidai, shine kawai laifin Annabi Musa ga Karuna. Kuma ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka na kuɗi bai kamata kai sharholiya ba, bai kamata ka ɓata wa kanka lokaci ba, bai kamata kai ta taimakon barna ba da kuɗinka. A tsaya ka nemi gidan lahira da kuɗinka. Allah ya baka duniya ne dan kai kuma ka nemi me? Lahira. Wala tansa nasibaka minad dunya. Duk da haka ba a ce ka manta da rabanka na duniya ba. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka suturta da mai kyau, ka shiga mai kyau, ka hau mai kyau, ka kwanta a cikin mai kyau. In kuɗin halal ne, me laifinka? Babu haramci a cikin wannan. Ba fa kai ba kar ka ci mai kyau, bari ka ce an takura ma, kar ka sha mai kyau, bari ka ce kai da kuɗinka. A'a, duk ba wannan. Zaka sa riga mai kyau, shi ma yana cikin godiyar Allah in dai kuɗin halal ne. Zaka tufata tufafi mai kyau, yana cikin godiyar Allah. Ka ci mai kyau, ka karya kashi, duk cikin godiyar Allah ne. Ne laifi? Amma an ce hayya alal sala, tashi kai sallah. In lokacin zakka yayi, bayar da zakka. In wani mabukaci ya zo, kana da halin da zaka taimake shi, taimake shi. To dan Allah, me laifin wannan? Da ba su galibin bara gurbin masu kuɗi da bara gurbin masu mulki sangartattu ne, so suke a basu su abin da suke so, su yi abin da suke so a lokacin da suke so. Wannan kuma ba zai yiwu ba. Ku kuka kanku ba, Allah ne ya yi ku. Duk da ya ba ku wata dama, amma fa ku sani yana monitoring ɗinku. Kuma dan ya kafa muku hujja, dan ya sauke muku nauyi, ya turo masu wa'azi bayan wucewar annabawa. Duk da masu wa'azin nan ba su kai ku ba, kila ba su kai ku ba a shekaru, ba su kai ku ba a kuɗi, ba su kai ku ba, ba su kai ku ba a abubuwa da yawa na duniya, amma dai Allah yana so ya amfani da su ne dan ya kafa muku hujja. To ku lura da kyau, dukkan wani abu da zai ruɗe ka ya raba ka da Allah, ya sa giyar mulki ta ɗauke ka ko ya sa giyar kuɗi ta ɗauke ka, to ka ba a hankali, ba girin girin ba, ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. Ka kalli ƙarshen duk waɗannan guda biyun da suka ja da Annabi Musa, ina suka kai? Fir'auna ƙarshe Allah maɗaukin sarki danna shi ya arwa dan ya kara Annabi Musa, shi kuma ya wulaƙanta shi. Da haka Allah maɗaukakin sarki ce falamma asafunan taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Yayin da Fir'auna ya gama fusata mu ta hanyar faɗa da ɗan aiken mu, in taqamna minhum, shi da mutanen nasa, inji Allah, sai muka damƙe su, fa aghraqnahum ajma'ina, muka danna su a ruwa, muka dilmiyar da su baki ɗaya. Kuma faja'alnahum, muka sanya su salafan, su zamo magabatan sharri, wa masalan, kuma abun misali, lil akhirin, ga yan baya. Shine bayan Allah ya gama fadar hal ataka hadisu Musa izna dahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa idhhab ila fir'auna innahu daga fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al ayata al kubra fakazzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al a'la. Sai Allah ya ce fa akhadhahu Allah nakala al akhirati wal ula inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Gani gaba ne ya ishi wani tsoron Allah. To haka nan Ƙaruna, Ubangiji ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-arda, sai muka kama shi da shi da ƙasa da gidan nasa, muka ce ƙasa kama mana shi. In shi yana takamar ya gina katafaren gida mahadika ture, to akan ƙasa waye gina? Ta Allah ce. Da haka sai mai abu yayi iko da kayansa. Ubangiji sai da ya bari yana cikin gidan an kukkulla ƙofa, ana turin, ana ganin ba wanda zai shigo, ga masu tsaro, ga masu gadi. Sai Allah ce to ke ƙasar kama mana shi. Ƙasar sai ta tsage, sai ya shiga ciki. Kuma Allah ce gidan nasa bishi, ba ma son ko tubali ɗaya ya tsauna. Muka rusa shi, muka rusa gidan nasa. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah ya ce ba wasu ƴan kanzagi da suka isa su kare shi wallahi. Idan ihu ke sa ka kake hayaniya, idan zigar mabiya ke sa ka kake hayaniya, lokacin da Allah zai damƙe ka babu su. In kuma yaso sai ya hada da kai da su, sai ya ga waye sai ya tsaya mu. Da haka abu Allah sannu, abu Allah a zauna lafiya. Da haka wannan shine kisar Annabi Musa da anan Allah ya kawo ta a taƙaice, amma ya faɗi madmunin saƙon. Madmunin saƙon shine cutar da mutanen ƙwarai, ko dai cutarwa ta baki, ko cutarwa ta kuɗi, ko cutarwa ta mulki. Ka ba a hankali. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Ibn Asakir, yake faɗa ga waɗanda suke haike wa mutuncin masu mutunci, sawa'an masu mutunci na malamai ko masu mutunci na manyan gari ko masu mutunci na masu faɗa a ji ko ma wane ne. Domin asali mutunci ɗabi'ar annabawa ce, rigar annabawa ce. Da suka tafi sai suka bar wa malamai, sai suka ara suka yafa a madadinsu, sai kuma dukkanin wanda ya kwatanta. Waɗanda suke wannan, Allah maɗaukin sarki ce ka ƙyale ni da su. Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi adhabin alim. Waɗanda suke kashe annabawa ba tare da haƙƙi ba, Suke kashe masu cewa a yi daidai ba tare da haƙƙi ba, ko suke yunƙurin cutar da su, Ubangiji ya ce kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wata'ala ya isar da saƙon a dunkule ba tare da bajewa ba. Kawai saƙon shine cutarwa ga Annabi Musa. Cutarwa ga Annabi Musa ko kamar cutarwa ne ga dukkan sauran annabawa, kuma kamar cutarwa ne ga dukkanin sauran mutanen ƙwarai. An gane ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa yana gaya wa mutanensa, dan me za ku rinka cutar da ni alhalin kun san ni manzon Allah ne gare ku? Abin nufi, shi manzon Allah bai kamata a cutar da shi ba. Shi duk wanda zai ce a gyara, bai kamata a ce an mayar masa da me, da sharri ba. In ba za ka bi ba, janye ka bashi waje. Fa in lam tu'minu li fa'tazilun. In baka yadda da abin da nake faɗa ba, na me na bitar da kulle, na me na sharri, na me na kage, na me na kazafi? To kuma kai ne abin tausayi, ba wai wanda kai ke wa sharri ba, domin shi sharri dan aike ne, ko ba haka ba? Zai dawo. Bahaushe ya ce alhaki kwikwiyo ne, zai dawo, yana bin mai shi, yana bin mai shi. Kuma za ka gina ramin sharri ko ramin mugunta, gina daidai tsawon ka, dan baka san wa zai faɗa ba. Ta yi wanda ka nufa ɗin ba shi zai faɗa ba, kai sai ka dawo ka faɗa. Ka gan kai mai zurfin da ya fi kanka, in ka faɗa shi kenan babu dama fita. To da kamala ya ce da a nufi jismihi, abinda ake nufi da cutarwa da suka yi wa Annabi Musa shine suka da suka yi game da halittarsa ta jiki. Kaga ana aibata mutum da halittarsa wanda shi ba shi yawa kansa ba. To annabawa ma an musu haka, sai kai haƙuri. An gane ko? Wa qalu, suka ce innahu adaru, wai shi Annabi Musa yana da gwaiwa, haka suka ce. An gane ko? Ai muntafiqul khisiyya, abin nufi wai marainansa a kumbura suke, sun girma girman da ya wuce na al'ada, ba shine gwaiwa ba? To malamai suka ce abin da ya faru shine su Banu Isra'ila suna da wata mummunar ɗabi'a, irin ɗabi'a da muke ganin ta yau a cikin ƙauyawa jahilai. Ka je ƙauye ka tarar da mutane a gindin rafi, mazansu da matansu tsirara, kowa wai wanka yake yi. Ka ga babba da yaro, maza da mata, duk an taru waje ɗaya. To wannan mummunar ɗabi'a ce ta Banu Isra'ila, suna da irin wannan. To shi Annabi Musa baya wannan. Idan ya zo, in sun tuttuɓe a rafi za su yi wanka bai ɗaya, suna kallon juna, shi sai zagaye, sai ya tafi can bayan duhuwa, can ya sha gaban su inda ba mai gallansa, sai ya tuɓe ya wankansa ya mai da tufafinsa. To wai wannan da yake sai ya zama sharri. Suka ce ai abin da ya sa Musa baya tuɓewa a gaban kowa, ai yana da matsala ne, ai shi gwaiwa ce da shi. An gane ko? Malai ce walaysa kadhalika, kuma abin da suka faɗa din ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Wa idza ittasalat al-adhiyatu ila ta'ani fi jismihi, ya ce wa idza ittasalat al-adhiyatu ila ta'ani fi jismihi fa hiya fi ghairihi ashaddu. In Annabi Musa tare da kyawun halittar da Allah ya masa aka yi masa ba'a, aka yi masa sharri, to kaga ko wanda ba shi ba min babi aula. Domin ka'idar Allah shine duk annabi a cikin mutanensa ba wanda ya kai shi kyau, ba kuma wanda ya kai shi lafiya. Haka Allah yake wa annabawa, idan zai zaɓo su yakan musu kyakkyawar halitta, kyakkyawar ɗabi'a. A garinsu, a zamaninsu ba a samun mai kyan halinsu, ba kuma a samun mai kyan halittarsu. Haka ba a samun mai lafiyarsu, saboda mutumin da zai wa Allah aiki ai yana da buƙatar mai lafiya, kuma yana da buƙatar kyan halitta ta yadda ba za a kushe shi ba. Shi yasa Muhammadu Bashar a cikin Nazmun Misbahi Salik ya kawo wannan ka'ida, ya ce walaysa qattun walaysa wala nabiyyun qattu unsa yujtaba, sai ce au abdun au zu ahatin qabla naba. Wala nabiyyun, babu annabi qattu da dai yujtaba da aka taba turowa unsa ta mace, domin duk annaba maza ne. Ai sifar matantaka ba ta aka yi mata kusa su ba ne ba fa, a'a, amma halittar mace compare to halittar namiji in zaka hada bata kai ba. Walaysa zakaru kal unsa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa walirrijali 'alayhinna daraja. Yanzu idan aka ce mace ita ce annabiya, to tsakanin ita da mijinta wa zai bi wani? Kaga dai shi bin annabi dole ne, to amma ita kuma tana da miji, shi ma bin miji dole ne, to kaga an samu matsala. In ta ce ni annabin ka ce, ya ce ni kuma mijinki ne, ai kaga an samu karo. To shi yasa Allah sai bai sa annabta cikin mata ba. Saboda me? Saboda jinsin maza ya fi nasu. In aka ce su ne annabawa, to za a sha wahala wajen maza su bi su. To amma duk mace ta yadda namiji gaba yake da ita, ita alfahari take ma a ce tana me, bin mijinta. Yanzu ka taɓa jin an aibata wace mace an ce kaga matsalarta sai biyayya ga miji? Ai ba zai ba. Amma namiji ana cewa tsoron matarsa yake, me kenan? An samu matsala, na kasu ne, na kasu ne. Ai da ta ce masa yi yake, mijinta ce ne, a akwai matsala. Amma ita ko in an ce da ya faɗa yi take, to yabo ne. Wannan ita ce hikimar Allah.
Annabi ya zama mace an samu matsala, sai Allah bai yi ba. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, rijal maza. To sannan au abdun, babu annabi bawa, domin bawa shi ma yana da ubangida. To shi ko annabi so ake ya zama me ya fi kowa, sama da kowa, kar ya zama wani sama da shi. To in ko bawa ne yana da ubangida, to kaga kasan wani yake, shi yasa Allah bai yi annabi bawa ba. An gane ko? Au zu ahatin, ko me wata tawayar halitta, ko a ce annabi makaho, ba a yi. Kai da ba annabi ba dan ka zama makaho ba matsala ba ne. Kai da ba annabi ba in ka zama kuturu ba matsala ba ne. Kai da ba annabi ba in ka zama gurgu ba matsala ba ne. Amma shi ku annabi fa matsala ne. Domin wasu sai su ce a kuma annabi kaza. Dan su annabawa da dukkan mai mutunci neman abin da za a soke su ake yi. Yanzu annabi Nuhu sana'a fa yake yi, amma sai ta zama me abin suka. Yanzu kira ba sana'a bace, amma wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Kera jirgin ruwa yake, amma duk lokacin da mutanen suka wuce sai sun masa ba'a, ya Nuhu ai annabta ta kasa ci, yanzu kuma an samu sana'a. Dama rashin aikin yi ne. Abinda zaka ji ana gaya wa me malamai masu wa'azi. Gidadawan mutane sun ɗauka malamai ba su da dabarar nema, malamai su ba za su yi kuɗi ba, malamai su ba su iya kasuwanci ba. Wannan kuskure ne, ƙarya ne, kuskure ne, ƙarya ne. Yadda za ka shiga kasuwa, kowane malami zai iya shiga kasuwa, bal ma ya fi ka sanin kasuwar da sirrinta, saboda shi ya san me Allah ya ce a kasuwa, me ya ce kar a yi. An gane ko? To amma malamai suna wakiltar annabawa ne a wani abu. Da yawan su sai kaga da su tafi kasuwar sai dai su miƙa jarin su ce a juya musu. Na san da yawa daga cikin malamai wanda 'yan kasuwa ne, amma indirectly kuɗin suke bayarwa ana juya musu, suna da manyan shaguna a kasuwanni, a madadin ka gansu sun je da kansu. Domin kasuwa tunda kai zaka iya zuwa, to ka wakilce su a can. Amma hawa teburin wa'azi ko mumbarin huɗu ba, to wannan ne ba kowa yake iya ba, sai ka tara dubu baka samu ɗaya ba. Amma kasuwa fa kowa sai ya je, kowa sai ya je. Baya daga cikin sharaɗin kasuwanci sai ka haddace wata sura, amma sharaɗin limanci ba. Ba daga cikin sharaɗin kasuwanci sai ka haddace wani adadi na hadisai, sai ka san wasu ƙawa'id na ilimi. Wannan ba sharaɗi ba ne na kasuwanci. Mutum da zarar yana da kuɗi sai ya shiga kasuwa, yadda ya ga ana yi kawai sai ya fara, shikenan kuma sai ka ga ya ƙware, kuma ba wanda ya taɓa zaunar da shi ya karantar da shi. In yau yayi ciniki yayi asara, to sai ya gane wannan shine darasin, to gobe ba zai sake ba. Kasuwar ita za ta koya masa yadda ake yinta. To duk abin da sai an koya ya fi wahala, amma abin da ana iya yin sa ba tare da an koya ba, to yana da sauƙi, kowa ma sai ka samu yana yi. An gane ko? To sannan mu gane ya ƴan uwa, kullum muna faɗa muna nanatawa, wulaƙanta wanda ya danganci addini, wulaƙanta fa addini ne indirectly. A ce kai ba wanda ka raina, ba wanda ka tsana sai wanda ya danganci me addini, to ƙarya kake yi. Ba shi ka raina ba, ba shi ka tsana ba, addinin ka tsana a fakaice, addinin ka tsana a fakaice. Wai da bi ne an daki buri da rani, ya ce laifin damuna ne. Shi yasa Allah ya ja kunnen mu ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haka al'amarin yake, duk wanda yake girmama abin da ya danganci Allah, wannan ya fi masa zaman lafiya, ya fi masa yawan yi lafiya. Haka al'amarin yake, duk wanda yake girmama abin da ya danganci Allah, fa innaha min taqwal qulub wa huwa khairul lahu inda rabbih. Alama ce ta zuciyarsa akwai tsoron Allah, kuma wannan shi yake baka damar zaman lafiya da Allah. Amma duk abin da ya danganci Allah, kai ne sharri, kai ne kage, kai ne izgili, kai ne ba'a, wallahi ka kiyaye kanka. Wannan ɗabi'a ce ƙarar daga cikin ɗabi'un munafikai. An gane ko? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasuli ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududan. Wa idza qila lahum aminu bima unzila ilaykum wa idza qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu anu'minu bima unzila alaina. La. Ubangiji madaukakin sarki ce inna ma qalu inna ma nahnu mustahzi'un. Su da kansu suka yi wa kansu shaida ko? Suka ce mu izgili muke yi, mu masu izgili ne. Sai Allah ya ce ƙyale su, Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai rama izgilin da suke. To ka kiyaye kai abin da Allah zai ce zan rama, dan ramuwar Allah ba ta wasa bace ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafikai suna yaudarar Allah kuma zai rama. An gane ko? Da haka mu kiyayi izgili ga duk abin da ya danganci addini, saboda me? Saboda bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Ka zagi mutum saboda kila yana da gemu, ka ce gemun kaza, ko saboda ya ɗage wando, to ka sani wannan duk sifa ce ta addini, alam ne na addini, da an faɗe shi addini ake magana, logo ne na addini, bajo ne na addini, ya kamata a kiyaye. Allah ya sa mu dace. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa annabawa dukkanin abin da sun fi ƙarfin raini, amma tare da haka ba su kuɓuta daga rainin ba. Ya ba su dukkanin abin da sun fi ƙarfin a aibata su, amma tare da haka ba su kuɓuta daga aibatawa ba. To ina gani wanda ina da tawaya, dan adam ne farar hula kamar kowa, ina ga kai, ina ga mu, fiyayyin halitta ma ba su kuɓuta daga me? Izgilin masu izgili ba, sharrin masu sharri ba, kagen masu kage ba, wanda ba sa laifi, wankaku da wankewar Allah. To ina ga mu? An gane ko? Sannan yana daga cikin mummunar ɗabi'ar waɗanda suke sharri ga masu cewa a yi daidai. Za ka yi alheri 10 amma ba za su gani ba, amma in ɗan adantaka ta kama ka kai laifi ɗaya, to kuma wannan shi kenan. A wannan kuskure ne. Laifin da kila ya ce kayi a yau, shi ya yi dubun dubatarsa amma bai gana sa ba. Wa in ra'aw hafwatan taru biha farahan minni wa ma alimu min salihin dafanu. Wani ce da na yi kuskure ɗaya shikenan kuma sai su ta yaɗawa, amma kuma abin da na yi dubun dubata na alkhairi shi kuma ba sa gani. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya ce cikin mutane akwai masu halin kuda. Shi kuda da za ka yi wanka, ka fesa turare, ka sa shuwa, ka sa riga mai kyau faratas, ba zai bi ka ba, saboda shi ba alheri yake bi ba. Amma yanzu da za ka ɗan sokalo kashi daidai da kan tsinken tsinke ya rinka binka kenan, saboda shi ɗabi'arsa bin mai ƙazanta. To cikin mutane akwai masu ɗabi'a kuda. Allah ka raba mu da ɗabi'a kuda. Allah ka sa mu ga alkhairi mu aikata alkhairi. Ubangiji kada ka nuna mana sharri, kada ka sa mu cikin masu aikata sharri. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qad ta'lamuna, alhalin kun san anni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Annabi Musa ya gaya musu haka. Duk yana daga cikin maqulul qawli idh qala Musa liqaumihi. An gane ko? An karanta anni ko inni? Anni, an gane ko? Ko inni. Daman dai da anna da inna dukkaninsu suna daga cikin nawasib. Bambancin kawai inna tana zuwa ne isti'nafan a farkon zance, anna kuma tana zuwa a tsakiyar zance. Duk inda ka ji inna to farkon zance ne, amma in ka ji anna to a tsakiyar zance ne. An gane ko? To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Mala ya ce aljumlatu halun, ita wannan jumla wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum hali ce, tana nuna kuna tsaka da cutar da ni kuma alhalin kun sani, ba wai ba ku sani ba. Kaga cutarwa baka sani ba daban, amma bayan ka sani ka cutar, wannan ya fi laifi. Da ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Idan mutum ya zo sai ya taka ka, bai san kai soja ba ne, sai ka ce me? Rashin sani ne. Amma ya san kai soja ne, sai da ya ce kofurwa ne sannan ya taka ka, ai ba za ka haƙura ba. Ko sajawa ne, ko kaftin ne, ko janarwa ne, sai kuma ya taka ma kafa. A haba, ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Wannan kan dole a koya masa hankali. Ma'ana Allah yana so ya nuna mana cewa zai koya masa hankali, dan sun yi abin ne suna sane ba ba sani ba. Sun yi abin suna sane ba ba sani ba. Domin a shari'a akwai uzuri ta wata fuska na rashin sani, amma babu uzuri na me ga wanda ya sani ya take sani. An fahimci wannan? To shine hikimar kawo wannan jumlar wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Malai ce war rasulu yutabaramu, alhalin sun san manzo girmama shi ake ba wulaƙanta shi ake ba, amma tare da haka suka sani suka take sani suka wulaƙanta Annabi Musa. Falamma zagu, yayin da suka kauce, ay adalu anil haqqi, suka bauɗe wa gaskiya, bi idha'ihi, ta hanyar cutar da Annabi Musa, azagallahu qulubahum, su ma sai Allah ya kautar da zukatansu, ay amalaha min alhuda, ya raba su da shari'a, wa anil kitabil, haka ne, wa an iktisabil kirami, ko haka ne, al makarimi, wa an iktisabil makarimi, kuma Allah ya hana su aikata ɗabi'un girma. Saboda yana daga cikin bala'in da Allah yake jarraba mai cin mutuncin masu mutunci, shi ba zai taɓa mutunci ba. Mai cin mutuncin maɗaukaka, shi ba zai taɓa ɗaukaka ba, ƙasa zai rinƙa yi. Yanzu ku kalli 'yan Shi'a masu zagin sahabbai, ba za su taɓa ɗaukaka ba a duniya wallahi. Kaskanci sun yi ta gamuwa da shi. To haka Yahudawa, haka Allah ya jarabce su tunda suka jazare da annabawa, sai Allah ya ce wa duribat alaihimudh dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Tunda suka ja da masu girma, sai muka dora musu kaskanci. Girma sai dai su gani a makota, sai dai su ga ana yi, amma Allah ba za su ba. Biyan buƙata sai dai su gani a makota, amma tasu ba za ta biya ba. To ko da wannan sharrin Allah ya baka, bai isa ba ka girmama masu mutunci, ka mutunta masu girma a cikin al'umma. Da wannan muke ja hankalin matasanmu da suka shiga bala'in cin mutuncin manya a ƙasa, su ba a hankali, su ba a hankali wallahi. Allah ya kiyaye. Malai ce bi tarki ta'zimi alqa'id al'ala, saboda sun ki su girmama shugaba na kolin koli, shine Annabi Musa, wa an iktisabil makarimi ko bil jihadi wa ghairihi, Ta hanyar yin aikin jihadi da waninsa, min a'malil khairi, na ayyukan alkhairi, idh hadamu asasal bina, domin sun rusa ginin, ginshikin ginin. Idan yanzu kana zagin babba, to ka rushe ginshikin girma. Dan ba banza bata babba. Duk wanda kaji an ce babba ne, to ba wasa yayi ba a rayuwarsa. In a kasuwanci ne, sai da ya tsaya yayi abu mai kyau, sai Allah ya tara masa arziki, ya riƙe masa mutunci. In a mulki ne, sai da ya mai kyau, Allah ya tara masa martaba, ya riƙe masa sandar girma. In a ilimi ne, sai da aka sha wahala, aka yi gwagwarmaya, sannan sai Allah ya riƙe masa mutunci, ya bashi ilimin. To kai rana tsaka ka zo ka ce zaka sha tale kafarsa, ba za ka zauna lafiya ba. Ka haɗa kanka da bala'i. Kuma kai da girma sai dai kaga ana yi, domin ka rusa asasin girma. Sai dai kamar yadda muke faɗa kullum, ka yi girma irin na buri, kana sama tsuliyarka tana bayyana, ane ma ihu, kana ganin girma, to ba girin girin ba, ta yi mai ba farkon ba ƙarshen. Malai ce bitarki ta'zimi azzati al'a'la, saboda sun ƙi su girmama alƙa'idi, kai shugaba, al'a'la maɗaukaki, shine annabi. Falam yanjahu fi hayatihim ad-dunya wal ukhra, ba za su taɓa riba ba a rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira. Wallahu, shi ko Allah dama a ɗabi'arsa, a aikinsa da ya saba gudanarwa na yau da kullun ga bayinsa, la yahdil qaumal fasiqina, baya shiryar da fasikai. In kaga Allah ya shirye ka, to tuba kai, amma in kana tsaka da laifi, Allah baya shiryar da kai, ƙyale kai ke. Shine ma'anar wallahu la yahdil qaumal fasiqina. Fasikanci shine duk abin da Allah ya ce baya so kai. An gane ko? To idan mutum yana yin abin da Allah baya so bai daina ba, to Allah zara masa ido yake. Amma duk ranar da ka ji ka tuba ka daina, to shi kuma Allah a shirye yake da ya karɓe ka, sai shiryar da kai, sai kaga kana gane ashe da ba daidai nake ba, ashe da ina ganin abin da nake kamar daidai ne, ashe kuskure ne, ashe da a cikin halaka nake. To a wannan lokacin hankali ya zo maka kenan, sai shirya ta yi aiki. Amma za ka sha mamaki lokacin da mutum yake shiriri ta, yana shirme a rayuwarsa, kuma mai hankali ne, amma ina hankalin? Baya masa aiki. Ya kamata a ce ya nutsu, amma nutsuwar ba za ta yi ba, saboda Allah ya janye hannu daga kansa, ya zira masa ido. Allah kar ka janye hannu daga kanmu da rahamaka da jin kanka. Mala ya ce allazina yakhrujuna an tariqil haqi, fasikai su ne wanda suke ficewa daga turbar gaskiya, ay alkafirina, kafirai, bi amrihi wa nahyihi, ta yadda suke kin bin umarnin Allah da hana-hanansa. La yahdihim ila ma yarfa'u sha'anahum, Ubangiji ba zai taba nuna musu abin da zai kai su ga gaci ba, min aljihadi, na jihadi, wa ghairihi, da ma waninsa. Sai Allah ya ce mi?
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Gabanin mu kai ga fasara wannan aya da aka karanta, Ibn Kasir ya ce wa fihi, cikin wannan aya da muka karanta a baya, wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani, ya ce nahyun, akwai hani, lil mu'minina, ga mu'minan ƙwarai, an yanalu minan nabi, kada su taba mutuncin annabi. Duk mu'minin ƙwarai ba zai taba mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Aw yasilu ilaihi, ko su kai zuwa ga annabin, azan, da wata cutarwa, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azamu Musa, har zuwa ƙarshe. To Allah madaukakin sarki ya gama tsokaci akan kisa Annabi Musa, zai shiga kisar Annabi Isa littartibi at-tarihi, saboda a jera ayoyin ko kissoshin daki daki kamar yadda suke a tarihi, kamar yadda suke a jadawalin tarihi. Domin a jadawalin tarihi, daga shudewar Annabi Musa ba wani annabi cikin ulul azmi minar rusuli da ya zo sai Isa. An samu annabawa tsakanin Musa da Isa, amma ba sa cikin ulul azmi minar rusuli. Cikin ulul azmi minar rusuli kam daga Musa sai Isa. An gane ko? To da haka Allah yana jera mana yadda abin yake ne a tarihi. To amma wani lokaci zaka ga an yi kwan gaba kwan baya, a gabatar da wani akan wani, to nan kawai labari ake bayarwa ba jerantawa ba. Amma a nan labari ne tare da me? Jerantawa. Bayan kisar Annabi Musa ta shuɗe, sai Allah ya ce wa idh qala Isa ibn Maryam, kuma tuna yayin da Annabi Isa dan Maryam ya faɗa, ya bani Isra'ila, ya ce ya ku banu Isra'ilawa, inni rasulullahi ilaikum, ku sani ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Mala ya ce lam yaqul, bai ce ba ya qaumi, shi bai ce ya qaumi ba. Kun ga shi Musa sai ce ya qaumi lima tu'zunani, amma shi Isa sai ce ya bani Isra'ila. To me yasa? Li'annahu la aba lahu fihim, domin shi bai da uba a cikin su. Daka shi ba dan cikin su ba ne kai tsaye, domin shi ɗa yana zamowa ɗan cikin ƙabila ne in babansa ya fito daga cikinta. Amma dan babarsa ta fito daga ciki ba a ce masa ɗan ciki, dan uba shi ke jan ɗa ba uwa ba. Shine Imam Malik ya ce banuna banu abna'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Banuna ƴaƴayenmu, banu abna'ina su ne wanda ƴaƴanmu maza suka haifa. Ma'ana jikanka na ɗa namiji ɗanka ne.
Zaka iya jan kayanka, amma jikanka na 'yarka mace to dan wasu ne, ba ɗanka ba ne. Yace wa banatuna, suka 'ya'yanmu mata, banuhunna 'ya'yayensu, abna'ur rijalil aba'id, 'ya'yan wasu ne ba 'ya'yanmu ba. To da shi Annabi Isa ya danganta da Banu Isra'ila ne ta wajen uwarsa na Maryamu, domin asali bai da uba. To shi yasa baya cewa Banu Isra'ilawa mutane na, sai dai kira sunan su katsam, domin in ma yayi irin wannan ya ce shi dan cikin su ne, za su iya cewa kai ba dan cikin mu ba ne. Kamar yanzu ne jikan gidanku wanda 'yar uwarka ta haifa ya zo gidan yana takama ga gidanmu, ta za ƙarya kake, tafi gidanku, nan ba gidanku ba ne. Dan rana tsaka ko ya bararraje ubansa, in ya zo zai fusge shi ya ce a bashi ɗansa. An fahimci wannan ka'idar? To malai ya ce wannan ita ce hikima da yasa Annabi Isa shi bai ce ya qaumi ba. Wa in kanat ummuhu minhum, tare da cewa mahaifiyarsa na Maryamu minhum daga cikin su take, wa hiya min ashrafihim nasaban, kuma tana daga cikin mafi girman su nasaba, domin Maryam a cikin Banu Isra'ilawa babba ce, yar babba. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana. Ala Imrana Maryam fa kenan. Da Allah zai faɗi manyan gidajen da ya zaɓa cikin Banu Isra'il ko cikin mutane ma baki ɗaya a duniya, sai ce inna Allah astafa Adama. Farko Allah ya zaɓi Annabi Adamu, gidan Annabi Adamu babban gida ne. Wa Nuhan, Allah ya zaɓi Annabi Nuhu, gidan Annabi Nuhu babban gida ne. To ai Nuhu ma daga gidan Adamu yake, amma me yasa aka raba? Saboda lokacin da za a yi ruwan dufana, duk wata halitta Allah ya halakar da ita. Duk ƴaƴan da Adamu ya haifa har zuwa dufana an kashe su, sai Nuhu kaɗai ya saura da waɗanda suka hau jirgin ruwa tare da shi. Da haka da Allah ya sauke Annabi Nuhu, to sabuwar halitta ya sake yi, sabuwar hayayyafa aka sake yi. Shi yasa malaman tarihi da tafsiri sukan ce da Annabi Nuhu abul bariyati thani, uban duniya na biyu. Adamu shine uban duniya na farko, Nuhu kuma shine uban duniya na biyu. To shi yasa Nuhu ma yana da me? Yana da cin gashin kai. Shi yasa in za a yi magana akan ambace shi a matsayin mai cin gashin kai. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan, sane cewa ali Ibrahim, wannan kan kai kadai gayya ne. Su gidan Annabi Ibrahim sun fi ƙarfin a sa su a rububi, babban gida ne. Ko kai ne ɗanka ya girma ya gawurta ya zama sarki, to shi ma sai ya fita daga gandunka sai ya kama nasa gandun, shi ma ya zama uba, shi ma ya zama mai gida, tare da cewa daga gidanka ya fita, amma shi ma yanzu gida ya haifi gida. To Annabi Ibrahim gidan Nuhu ya fito, gidan Adamu ya fito, amma fa gida ya haifi gida, dan ya kafu shi ma sosai, shi kadai gayya. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikeen. Wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Iyalan Imran a nan ana nufin Nana Maryamu, domin wa Maryama ibnata Imrana, shi mahaifin nata bai ma kai ta suna ba. Ana cewa Maryam yar Imrana, amma yanzu da za mu ce da kai waye Imranan, abin da kawai zaka ce mana shine baban Maryamu, ba ka da wani abu da zaka dora sama da wannan. Amma ita Maryamu in aka ce wace ce ita, kana da abin cewa da yawa, domin har sura ke da ita a Qur'ani, tare da surar gidansu gaba ɗaya kuma aka zo aka yi mata tata, domin Ali Imrana ana nufin Maryam da ɗanta Isa da sauransu, su ne Ali Imrana. Kaga surar ma ba suratu Imrana ba, suratu me? Ali, surar iyalan Imrana. To waye fi fice a iyalan Imrana? Biyu ne, Maryam sai ɗanta Isa. Maryam tana da sura, ɗanta Isa bai da sura. Shi kan ba sai an masa sura ba, fitowarsa ta kai fitowa, amma ita uwar sai aka yi mata sura dan ta fito. To da haka Allah subhanahu wataala dan ya nuna manyan gidaje daga ciki sai ya ambaci gidan Imrana. Gidan Imrana ku ana nufin Nana Maryamu, dan ita ce ta fice a gidan. To tare da cewa tana cikin manya-manyan Banu Isra'ilawa, amma da ke mace ce, ɗanta bai yi tutiya da ita ba, ɗanta bai yi tutiya da danginta ba, saboda a ka'ida tun jiya da shekaran jiya ‘ya'ya suna tutiya ne da ba da iyayensu maza. Bahaushe ya ce da uba ake ado, riga ku sai a siya a kasuwa a bayar. Duk ɗan halal in ya isa ca yake ni babana ne wani, ko ba haka ba? Ba wai dan ya ci albarkacin uban ba, a'a, dan ya ce ina da uba, domin wani abin da yake nema kenan ya rasa. To ka gode wa Allah, duk gazawar mahaifinka a rayuwa ka gode wa Allah, kai tinƙaho da shi. Wani yana neman uban ya rasa, komai an bashi a duniya, uban aka hana shi. Yanzu ka kalli Annabi Isa, duk da ta tsarkakakkiyar hanya ya zo, amma Isa ba zai ce ni ne dan wani ba, shi Allah bai bashi wannan arzikin ba. To kai ku Allah ya baka wannan, ba za ka gode wa Allah ba? Shi yasa manzo Allah ya ce man intasaba ila ghairi abihi faqad kafar. Duk wanda ya jingina kansa zuwa ga wani ba ubansa ba, to ya kafarta. Abin nufi yayi butulci. In dai yayi haka ne dan raina matsayin nasa uban, sai ya kalli falalar wani sai ya ce ni ne wani dan wani, to yayi kafirci. Wasu malaman suka ce ya bar musulunci, wasu malaman suka ce ya aikata babban zunubi, wasu malaman suka ce abin nufi yayi butulci, domin butulci shine kafirci. To da kamala ya ce duk da Maryam tana daga cikin manyan Banu Isra'ilawa, amma ɗanta bai yi tutiya da ita ba.
An gane ko? Au inna ma nadahum, ko wasu malaman tafsiri suka ce a'a, Annabi Isa ya kira su da sunan su karara ne, bismi jaddihim Isra'il, da sunan kakansu Isra'ila. An gane ko? Talattufan, dan tausasawa, wa talaban, da nema, an yada'u an yasgu lida'in yad'uhum bida'awatihi ila Allah. Yayi haka ne dan girmamawa, dan ya kira su da sunan da za su rusuna su bi mai kira zuwa ga Allah dan su shirya. Kamar kai ne a madadin ka ce ya ku Kanawa, sai ka ce ya ku na Dabo. Ai akwai girmamawa, tunda Malam Ibrahim Dabo mutumin arziki ne, dangantuwa gare shi ɗaukaka ce. Kamar kai ne ka ce za ka kira Katsinawa ya ku na Dikko. An gane ko? Kaga sarkin Katsina Dikko ai babban mutum ne, ya bar kyakkyawan tarihi, da ka dangantuwa gare shi ai ɗaukaka ce. Kamar kai ne ka ce da na Shehu Sakkwatawa ko Bare Bari na Shehu, to ya ake bambance su? Duk na Shehu ne. Idan aka ce na Shehu Larabawan asali, to Bare Bari kenan. Amma na Shehu dan gaskiya aka yi ku, to wannan mutanen namu kenan. To da haka Annabi Isa wani kaulin an ce ya kira su ne dan ya rarrashe su, dan su tausasa su biyo su yi da'a ga abin da zai kira su zuwa gare shi. Yace inni rasulullahi ilaikum, ku sani ni dan aikin Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan, ina mai gasgatawa, lima bayna yadayya, ga abin da ya gabace ni, shine mai Annabi Musa. Annabi Musa ya gabaci Annabi Isa, da haka Annabi Isa ya gasgata zuwan Annabi Musa. An gane ko? To malamai suka ce wannan ita ce ka'idar annabawa, duk annabi in ya zo sai ya faɗi labarin wanda ya gabace shi, kuma sai ya ce shi ma gaskiya yake. Shi yasa da'awar annabawa kamar sarƙa ce a tafa take, a ɗaɗɗaure da juna, da ka tsinka ɗaya ka tsinka duka. Shi yasa za ku ga duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya sai Allah ya ce ya ƙaryata duka, domin ƙaryata annabi ɗaya ƙaryata duka ne, dan ba wani annabin da ya zo da saɓanin abin da ɗan uwansa ya zo da shi. Shi yasa Allah ya ce kazzabat qaumu nuhin al-mursalina, kazzabat adun al-mursalina, kazzabat samudul mursalina, kazzaba ashabul aikatil mursalina. Duk sun karyata manzanni tare da ɗaya ɗaya suka karyata, domin karyata ɗayan daidai yake da me karyata duka. To da haka Annabi Isa ya ce ina gaskata abin da ya gabace ni, shine na Annabi Musa da kuma littafin At-Taura, min at-Taurati, na At-Taura, wa mubashiran, kuma ina albishir, bi rasulin, da manzo, ya ati min ba'di, da zai zo nan bayana, ismuhu Ahmadu, sunansa Ahmadu. Tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, mafi ƙarancin abin da suka ambata shine shekara 600. Sai da Annabi Isa ya wuce da shekara 600 sannan aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma tsakanin Musa da Isa sun ce shekara 2000 ne ko sama da haka. Tazara tana da tsawo. An gane ko? Maliki ya tamilu an yakuna af'ala tafdilin, zai iya yiwa kalmar Ahmada ala wazani af'ala sigatu tafdil.